الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو أصبت 15 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya kaddara mana rayuwa zuwa wannan lokaci, ya kuma ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci, masallacin da ke cikin wannan jami'a ta jihar Gombe. Muna haɗuwa a irin waɗannan ranaku a waɗannan lokuta cikin wannan wata mai albarka domin karatu cikin littafin Allah Alƙur'ani mai girma. Muna karatu a cikin Suratul Anbiya'i. Mun tsaya karatun da ya gabata aya ta 20 da okay. Mun tsaya aya ta 29, za mu tashi, mun shiga aya ta 30, za mu tashi aya ta 30 ne insha Allah a cikin Suratul Anbiya'i. Muna fata Allah ya samu dace. An turo waɗannan tambayoyi cewa bayan ya yi sallama ya ce yana yi wa malam da sauran ‘yan uwa fatan alkhairi. Ya ce shi yana ni ne ina samun daman sallan tarawihi tare da shafa'i da wutiri a cikin jam'i, sannan ina samun daman tashi cikin dare na yi nafilfili. Tambayata ita ce, yin wutiri jam'in ko kuma jinkirta shi zuwa sai na kammala nafilfilin dare, wanne ya fi? Inda har mutum ya tabbatar mafi rinjayen zatonsa insha Allah zai tashi cikin dare, to jinkirta wutirin ya zama shine ƙarshen abin da za a sallata na nafila shine yafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, nassin hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wannan: ij'alu akhira ma tusalluna fil layli witra, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ku sanya ƙarshen abin da za ku sallata na nafilfili na dare ƙarshen ya zama witiri. Amma wanda yake kokonton tashi, ba mamaki ya iya tashi ko wata ran ba zai tashi ba, kawai yayi wutirinsa da wuri a lokacin da yake da tabbas zai wutiri. Amma muddin wanda yake da rinjayen zatonsa shine zai tashi, to ya jinkirta zuwa wancan, shi yafi dacewa da lokacin wutiri, wallahu a'lam. Wannan bayan yayi sallama yayi fatan alkhairi, ya ce shin aljannu Me yasa suke shiga jikin ɗan adam ne? Sannan in sun shiga akwai ribar da suke samu ne, ko kuwa mugunta ce kawai suke yi? Abu ne su aljanu ‘ya'yan shaidanu ne, suna da dama shiga jikin mutum madarar dam, to suna yawo cikin jinin mutum da sauransu. Akwai musulmai a cikinsu, akwai waɗanda ba musulmai ba, akwai kafirai, akwai waɗanda ma kwata-kwata ba ruwansu da addini, ba addinin ma da suke yi, kawai su ma kafirai haka ne kawai, kamar yadda mutane su. Haka duk abin da ɗan adam yake sha'awa, su ma suna iya sha'awa. Akwai abubuwan da kuma suka fi sha'awansa sama da ɗan adam. Wani abu ma abin da ɗan adam ya gama amfani da shi ne, misali bayan gida, suna sha'awan bayan gida na ɗan adam, haka kuma ƙashi busasshe wanda ɗan adam ya yi amfani da ita. Kaga wannan ɗan adam baya buƙatansa, amma an ba irin wannan ba, abubuwa na buƙatan sha'awa suna da shi kamar yadda ɗan adam yake da shi. Haka dalilan sha'awa da ɗan adam yake na sha'awan kayan duniya da buƙatar duniya da take iya sa ɗan adam ya cutar da wani don samun abun duniya, don haka kuma ko jinsin aljani ma haka ne. Yawa, don haka ba wani abun da mutum zai iya cewa me yasa suke abun nan, a'a. Kawai yanda ɗan adam, me yasa ɗan adam yake sata, me yasa ɗan adam yake shan giya, me yasa ɗan adam yake kaza, haka nan ne su ma. Wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun wa anna minnas salihuna wa minna duna zalik kunna tara'iqa qidada. To haka aljanu alqur'ani yake bayyana. Don haka kaga ba wani abu nan, abu ne normal, abun su rayuwarsu ne haka. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu ci gaba da karatu cikin aya ta 30 suratul anbiya'i. Muna fata Allah ya samu dace. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون.
Allah na'am.
وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma. Shin waɗanda suka kafirta kan ba su ganin cewa da sammai da ƙasa a ɗamfare da juna suke? Fafataqnahuma, sai muka rabe su, muka sanya kowace ta zama guda bakwai. Wannan jiya ko darasin da ya gabata an yi magana akan fassarorin da suke kan wannan guri. Ko awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma. Shin waɗanda suke kafirai ba su ganin cewa sama da ƙasa da sun kasance dungurungum ɗin dunkulallun abu ne guda? Sama a dunkule take, guda ɗaya ce dungurungum ɗinta, ƙasa ma haka. Fafataqnahuma, sai muka rarrabe su, muka sanya sama ta zama guda bakwai, ƙasa ta zama guda bakwai. Aka raba sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, da duk a ɗamfare da juna suke.
Ko kuma awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata rataqan fafataqnahuma, shin waɗanda suka kafirta ba su ganin cewa da sama da ƙasa a bushe kawai suke, haka kawai suke, ba sa komai, a bushe kaɗai suke? Fafataqnahuma, sai muka rayar da su, muka buɗe su ta hanyar zubo da ruwa daga sama, sama ta zubo da ruwa shine an buɗe ta, da kuma fitar da tsirrai daga ƙasa shine fafataqnahuma, sai muka fitar da tsirrai daga ƙasa muka zubo da ruwa daga sama, ko muka zubo da ruwa daga sama muka fitar da tsirrai daga ƙasa. Amma da sun kasance ratakan, wato busassu, ba su da abin da suke fitarwa. Wannan duka fassarori ne in aka tara su gaba ɗaya, sama da ƙasa da suna ɗamfare, Allah subhanahu wata'ala ya rabe su, ya kuma yi kowace sama daban-daban da ‘yar uwarta har sai da ya yi guda bakwai, ya yi ƙasa daban-daban har sai da ya yi guda bakwai. Allah subhanahu wata'ala haka ya yi. Wannan shine yadda da a farkon zamani ga yadda abu yake, sannan kuma daga ƙarshe ga yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi. Allah ta fafataqnahuma waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy. Sannan muka sanya duk rayuwar kowa ta ta'allaka da ruwa. Ba abin da yake rayuwa baya buƙatar ruwa. Duk abu mai rai, ɗan adam yana buƙatar ruwa, bishiyoyi suna buƙatar ruwa, dabbobi suna buƙatar ruwa, babu wanda yake rayuwa ba tare da ruwa ba. Waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy. Daga kowane abu akwai alaƙar ruwa a rayuwarsa. Hatta abubuwan da masu ƙerawa suke ƙerawa, su ma aikinsu in dai abu mai inji ne, shi ma yana da buƙatar ruwa a mafi rinjayen lokuta. Da haka ruwa abu ne mai tasiri wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi, ya kuma sanya tasirinsa yana da ƙarfi a wajen rayuwar bani Adam. Sannan ya sanya shi shine rinjayen abun da ya mamaye duniya, ba kaman inda tsibirin ƙasa yake ba. Tsibirin ƙasa shine yafi karanta akan inda ruwa ya mamaye. Allah ce afala yu'minuna, wai shin mutane ba za su imani ba duk da wannan ayoyi da suke gani a fili? Waja'alna fil ardi rawasiya. Allah ce muka sanya a cikin ƙasa rawasiya, manya-manyan duwatsu. An tamida bihim, saboda kar ƙasan ta rinka zamewa da mutane. Ma'ana duwatsu su wato su ne tirke, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wal jibala autada. Mun sanya duwatsu suka zama turaku, wato su ne tirken ɗaure ƙasa. Idan aka zo mahaɗa sai a aje dutse a guri. Dutse kuma an kafa shi daga ciki sama da abin da ya fito na waje. Kashi 2 bisa 3, biyu yana ciki, ɗaya yana waje. Wasu malamai ma cewa suka yi kashi 3 bisa 4 ne yake cikin ƙasa, 1 bisa 4 shine yake fitowa waje na duwatsu. Ashe kenan abin da aka binne a ƙasa shi yafi. Allah subhanahu wata'ala yayi wannan, amma sai kaga an huda ƙasa, abin an huda hanya a tsakanin dutse da dutse, ko dutse ɗaya a yanka shi biyu kawai tsakiyansa ya zama hanya. Duka Allah subhanahu wataala yana yin wannan. Waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim, saboda kar ƙasa ta rinka zamewa da mutane, aka sanya duwatsu manya-manya suka zama sun riƙe ta, sun tirke ta. Waja'alna fiha fijajan, sannan muka sanya hanyoyi subulan, hanyoyin bi wanda aka tsatsaga, thagaran, fijajan thagaran, wato hanyoyi da aka tsatsaga aka huhuda, dutse nan dutse nan sai a tsaga tsakaninsu, ko kuma katon dutse kawai idan hanya ta biyo sai a keta tsakiyarsa kawai sai ya wuce. Kamar da ake nafak abu ne a ƙasashe irin ƙasashen Saudiya wanda suke da duwatsu, sai a huda dutse a yi titi a cikin tsawon tafiya, daga nan zai kai kamar bakin cross ko sama da haka ko gamman house, duka a cikin dutse mutum yake tafiya. An fafe dutsen kawai an yi titi a cikinsa, mutum yana tafiya. Hanya masu dawowa shi ma wancan gefen ma dutse an fafe an yi hanya da wuta da komai da abubuwan da suke janye numfashin mutane idan sun shiga. Duka wannan ƙasashen da suka ci gaba suke da ayyuka sosai.
Don haka Allah subhanahu wata'ala ya sanya abunan duwar watsu suka zamanto turaku ga ƙasa. Sannan Allah ya sanya hanyoyi da ake tsatsagawa ta cikin duwatsu ana wucewa. Duka Allah ya yi wannan la'allahum yahtadun, ko mutane za su samu shiryuwa daga gari zuwa gari. In mutum ya kama hanya, ko da akwai dutse to an tsaga dutsen, shi ma ya zama za a keta shi kawai a wuce, titi ya keta daga wannan gari zuwa wannan gari. Wanda yake so ya je Maiduguri ya san inda zai bi, wanda yake so ya je Yola ya san inda zai bi daga Gombe, wanda yake son ya yi Bauchi ko Jos ya san inda zai bi, wanda yake so ya tafi Yobe Damaturu ya san inda zai bi. In ya kama hanya har sai ya je can. Daga can kuma yana so ya je guri kaza, ita ma ga hanya, sai ya kama hanya har sai ya je inda zai bi. Haka Allah subhanahu wataala ya yi ta. Haka wannan darasi ne, abuna dalilai ne da suke tabbatar da cewa Allah shine abun bauta. Ba wanda ya isa wannan in ba Allah subhanahu wataala ba. Allah ce waja'alna as-samaa saqafan mahfuza. Muka sanya sama ta zama saqafan, ta zama rufi, kaman canopy wanda ake ajewa ya zama lema rufi a sama. To sama sai ta zamanto ita ce rufi ƙasa. Kullum ana ganin ta sama, ba ta rushewa, ba ta karkacewa, ba ta komai. Saqafan. Wannan waja'alna samaa saqafan shine fassara ga faɗin Allah subhanahu wataala was-saqafil marfu'. A can kawai sai ce was-saqafil marfu'. Allah yana rantsuwa da saqaf al-marfu. To menene saqaf al-marfu wanda aka daga shi? To shine sai Alqur'ani ya fassara shi. Waja'alna as-samaa saqafan mahfuza. Ashe sama ne saqafil marfu. Domin sama Allah ya ce mun sanya ta saqafan ta zamanto wato rufi ga ƙasa. Da haka was-saqafil marfu, sama kuma dama a sama take. To fassaran saqafil marfu sai zama a suratul anbiya mahfuzan, wato kuma ya zama abun kiyayewa. Allah ya kiyaye sama daga rushewa ko daga samun matsala. Wa hum an ayatiha mu'ridun. Amma mutane musamman kafirai game da ayoyin da suke nan a doron ƙasa, waɗanda za a gani a gane Allah shine Allah, mu'riduna suna bijirewa, ba sa ɗaukan ayoyi su yi aiki da su. Wa huwa allazi khalaqa al-laila wan nahara. Allah shine wanda ya halicci dare ya halicci ini. Dare ya zo da duhu, ini ya zo da haske. Wash-shamsa, Allah shi ya halicci rana, wal qamara ya halicci wata. Kullum fi falakin yasbahun. Kowa a cikin su dare da ini kowanne yana tafiya a cikin falakinsa. Dare baya bin falakin ini, ini baya bin falakin dare, kowanne da hanyarsa. Sannan a rana ba ta bin falakin wata, wata baya bin falakin rana. Kullum fi falakin yasbahun. Kowanne a cikinsu yana tafiya akan falakinsa. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqun nahar wa kullum fi falakin yasbahun. Sam la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar, sam sam bai taba dacewa ba a ce rana ta je ta riski wata. A wala al-laylu sabiqun nahar, ba a taba samun dare kuma ya riga ini, lokacin zuwan dare bai yi ba, dare ya yi gaggawa ya riga ini. A Allah subhanahu wata'ala ya ce ya tulubuhu hafitha, ya tulubuhu hafitha, dare da ini kowanne yana bin dan uwansa hafithan, daidai lokacin da ya kamata ini ya faru, ini yake zuwa. In lokacin dare ya kamata sai dare ya faru. Ba a taba samun makara daga ɗaya, daga ɓangare ɗaya. A ce dare ya makara lokacin shigowansa yayi amma bai shigo ba, ba taɓa yi ba. Ko kuma mutane su zauna cikin dare ana ta jiran dare bai zo ba, a cikin ana ta jiran ini bai zo ba, ba taɓa yi ba. Duk wani wanda yake aikin shifting, wani zai tashi wani ya zo, to in ba a yi sa'a ba wata ran sai wani ya makara. Za ka samu waɗanda za su tashi ƙarfe 12 ta yi, suna tunanin in sun tashi waɗancan kuma wanda za su zo 12 ba ta yi ba, ba su iso ba. Sai kaga sun makara har sun kai 12 da kwata ko 12 da rabi, sannan tukuna wancan ya zo, sannan wannan ya bar guri. Amma ba a taɓa samun ini ya gama tattarewa zai tafi, amma yana jira rana ba ta yi zo ba.
Abu nan dare bai shigo ba. A saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasitha yughshi billadhi khalaqa al-arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. Idan ka tara can sai ka ga da tara halittan ƙasa da abubuwan da Allah ya daidaita na ƙasa don ta zauna ta tabbatu, da kuma daidaita sama da abubuwan da Allah subhanahu wataala ya daidaita na sama don ta rinka zubo da abun da Allah ya ga daman ya a zubo da shi. To sai kaga cewa Allah subhanahu wataala yayi su daidai wa daida. Was samaa banaynaha bi aidin wa inna lamusi'un wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun a antum ashaddu khalqan am as-samaa banaha rafa'a samkaha fasawwaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha. Duk waɗannan Allah subhanahu wataala yana nuna ma cewa babu wanda ya sai wannan aikin sai Allah. Ashe kenan babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Shi yasa ba a taba haƙƙin Allah. Duk inda mutum ya je ya dawo, in ya duba ya san cewa Allah shine Allah. Haka kuma haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ko irin raddodi da mutane suke yi manyan malamai, to in raddi in aka taba haƙƙin Allah to nan ne ake raddi. Dole, amma ba tare da taba personality wanda ya taba din. Shine abun da kullum bai dace ba a social media. Komin malintan malami, komin kuskuren wanda ya yi kuskure, to ba za a taba mutuncin mutuntakansa wajen yi masa raddi ba, amma za a taba ilimin da ya kawo ɓatacce ko rusasshe, a rusa shi da ilimi na gaskiya. In an taba haƙƙin Allah ba a shiru sai an faɗi gaskiya. In an taba haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a shiru sai an faɗi gaskiya, ba tare da taɓa mutuncin wanda ya yi laifi ko ya yi kuskure ba. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala abubuwan da ya faɗa wanda suke tabbatar da cewa Allah shine Allah, waɗannan ayoyi idan ka haɗa su da juna sun tabbatar da rububiyya lillahi subhanahu wata'ala, wanda suke kira zuwa ga uluhiyya, kaɗaitakar Allah, la ma'budu bi haqqin illa Allah. To a nan sai ce wa huwa allazi khalaqa al-layla wan nahara wash-shamsa wal qamara kullum fi falakin yasbahun. Ya faɗi manyan, awalam yara allazina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy afala yu'minun waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim waja'alna fiha fijajan subulan la'allahum yahtadun waja'alna as-samaa'a saqafan mahfuza wa hum an ayatiha mu'ridun. Waɗannan ɗungurungun ɗin sama da ƙasa Allah yake magana. To adon sama da ƙasa ba su ne rana da wata da taurari. To menene rana da wata da taurari? Su kuma suna nuni ne zuwa ga lokaci. Menene lokaci? Lokaci shine dare da ini. Duk duniya kullun lokaci su biyun nan, dare da ini. Waja'alna al-laila wan nahara ayatayn famahawna ayatal layli waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Saboda haka dare, ini, wannan su ne lokuta. Me yake nuni zuwa ga lokuta shine rana da wata. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya rantse da dare, ya rantse da ini, ya rantse da rana, ya rantse da wata. Saboda abun da suke da shi na tasiri wajen tabbatuwar haƙiƙanin tabbatuwar Allah subhanahu wataala shine Allah. Wato la ma'budu bi haqqin illa Allah. Sannan kuma tauhidin rububiyya yana tabbatuwa cewa lalle Allah subhanahu wataala shi kadai ya takaita da ayyukansa. Babu wani wanda ya isa ya aiki irin aikin Allah. Tunda ku babu wanda ya isa ya aiki irin aikin Allah, bai kamata a ɗau haƙƙin Allah a ba wani Allah ba. Dole a bar haƙƙin Allah ga Allah subhanahu wataala. Haka waɗannan ayoyi ne masu matuƙar muhimmanci da suke nuna tauhidi da tabbatuwa akan tauhidi. Babu abun da mutum zai je da shi gurin Allah Na kurakurai in Allah ga dama face ya yafe masa. Amma shirka, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Bai son a hada shi da wani. Ai bai dace ba a hada Allah da wani. Ya zai yi wannan aikin, ya halicce mu, ya samar da mu, ya ba mu dukkan ni'ima, kuma a ɗau haƙƙinsa ba wani? An yi ƙarewan zalunci kenan. Zalunci shine a ɗau haƙƙin wani, a ɗau haƙƙin Allah a ba wani. Don haka Allah bai yarda da wannan. Don haka lallai a rinka lura da waɗannan. Allah ya rantse da dare, wallaili idza yaghsha. Da ya zo rantsewa da dare, sai da ya faɗi irin abun da dare yake zuwa da shi don ka gane da dare yake nufi. Ya ce wallaili idza yaghsha. Allah yana rantsuwa da dare lokacin da yake rufe yanayi. Sai kuma ya ce wannan hari idza tajalla. Allah yana rantsuwa da ini lokacin da yake yaye wannan duhu. Ya rantse da dare lokacin da yake kawo duhu. Ya rantse da ini lokacin da yake yaye duhu. Shi yasa a wani guri kuma sai Allah subhanahu wataala ya rantse da dare lokacin da yake zuwa duhu ya zo, ya kuma rantse da dare lokacin da yake ba da baya haske ya zo, amma da daren kaɗai ya yi amfani. Ya ce wallaili idza as'asa. Wallaili idza as'asa, wannan yana da fassarori biyu saboda yana daga cikin mujmalul Qur'an. Ya ce wallaili idza as'as, Allah ya rantse da dare idza as'asa, idan ya fiskanto. Wasu fassaran kuma sun ɗauka idza as'asa, idan ya ba da baya. Me yasa suka samu wato fassarori biyu? Saboda faɗinsa subhanahu wata'ala was-subhi idza tanaffasa. In kace was-subhi idza tanaffasa, ba sai dare ya ba da baya ba ne tukunna asuba yake kawo haske ya numfaso. Numfasowan asuba shine gari ya yayi, ko ba haka ba? To ai sai in dare ya ba da baya ne sai asuba kuma take numfasowa. To shi yasa sai suka ɗauka wallaili idza as'asa, Allah yana rantsuwa da dare lokacin da ya ba da baya, domin da ya ba da baya ne wasubuhi, Allah ya rantse da safiya idza tanaffasa, lokacin da ya numfaso. Waɗancan ku suka ce a'a, Allah ya faɗi abu ne da nazirihi, wallaili idza as'asa, Allah yana rantsuwa da dare lokacin da daren ya fiskanto saboda yana zuwa da duhu. A lokaci guda kuma sai ya rantse da asuba, shi kuma wasubuhi, Allah kuma yana rantsuwa da asuba idza tanaffasa, shi kuma in yayi numfashi sai zo da haske. Ma'ana ya rantse da abubuwa guda biyu masu karo da juna. Don haka duka wannan suna tabbatar da waɗannan ayoyin ne. Nan an faɗi sama, an faɗi ƙasa, aka faɗi tsarin sama da tsarin ƙasa, shine wal arda ba'da zalika dahaha. Wal arda ba'da zalika dahaha shine suratu Fussilat. Qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada zalika rabbul alamin. Alladhi menene zalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayamin sawa'an lisa'ilin. Duka wancan daidaita ƙasa, shimfiɗa duwatsu, kafa duwatsu da sauran abubuwa shine wancan aya take faɗi. Sai Allah ya dunkula faɗan kawai, wal arda ba'da zalika dahaha. Dahaha malaman tafsiri suke cewa wannan yana nuni zuwa ga duhul ard. Duhul ard shine shimfiɗa ta, daidaita ta, kafa abubuwan riƙe ta, sanya koguna da kogi da bishiyoyi da ciyawi da dabbobi da duk sauran abubuwa da Allah ya sa. Duka wannan Allah ya yi su ne don a gane Allah shine Allah, kar a bauta wani Allah sai Allah. Sannan sai ce wa huwa allazi khalaqa al-laila wan nahara. Allah shine wanda ya halicci dare, wan nahara ya halicci ini. Sai kuma ya ce washamsa wal qamara. Shamsa yana nuni zuwa ga annahara, alqamara yana nuni zuwa ga al-layl. Don haka wa huwa allazi khalaqa al-layla, layl kullum abun da yake haskaka dare ya basa ado shine wata. Abun da yake haskaka ini ya mai da shi mai haske tarwal shine rana. Don haka sai ce wa huwa allazi khalaqa al-layla wan nahara wash-shamsa wal qamara. Da layl da nahar abubuwa ne waɗanda suke tsakankanin sama wato da ƙasa, wato aikin sama da ƙasa shine su samu kansu cikin dare ko samu kansu cikin rana. To amma me yake nuni a tabbata cewa yanzu a cikin dare ake shine lokacin da aka ga wata haskensa ya bayyana, to an tabbata a cikin dare yake. Me yake nuna cewa a cikin ini ake? Lokacin da aka ga rana haskenta ya bayyana ya yaye ko ina, to a cikin rana ake. Don haka sai rantse dare, bayan yayi magana akan sama, yayi magana akan ƙasa, yayi magana akan tsarin halittansu da shimfiɗa su da kafa duwar watsun da ya riƙe su, to sai ya yi magana akan dare, ya tabbatar da cewa shi ya halicci dare, ya tabbatar da cewa shi ya halicci ini, sannan shi ya halicci rana wanda yake haskaka ini, shine kuma ya halicci wata wanda yake haskaka dare. Sai ce kullun, kowanne a cikin su fi falakin yasbahu, kowanne yana tafiya ne a cikin falakinsa. Haka babu wani wanda yake rigayen wani, babu wani wanda yake bata aikin wani, babu wani wanda yake zuwa ba lokacinsa ba, babu wani wanda yake makara bai iso ba lokacinsa yayi. Duk gaba ɗaya kullum fi falakin yasbahu. Ba wanda ya isa wannan in ba Allah subhanahu wataala ba. Kai kallon ayan ayi tadabburi waɗannan ayoyin da wasu ayoyi da suke da alaka da su, kai tadabburi cikin ayoyin ka gane Allah shine Allah. In ba Allah ya baka iko ba wanda zai yi wannan. Saboda haka Allah subhanahu wataala yana nuna mana abin da babu shakka a cikinsa, cewa Allah shine Allah. Babu kokonto, babu shakka, domin babu wanda ya isa wannan abun in ba Allah subhanahu wataala ba. Allah subhanahu wataala ce wa ma ja'alna, na'am.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Duka waɗannan bayanai da Allah subhanahu wata'ala yayi, sai zo ga magana game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. In an tabi an faɗi haƙoƙin Allah wani gurare, sai Allah ya faɗi haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah ya faɗi sifofinsa da ayyukansa, sai kuma ya ba da kariya ga wanda yake kira zuwa ga a tabbatar wa Allah haƙoƙinsa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka Allah subhanahu wataala yana jin irin maganganun da ake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ya bar shi a gaya masa, amma shi ke bashi kariya. Allah ce wa huwa wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld. Ba mu sanya wa wani mutum tun kafin kai, mu sanya wa wani mutum al-khulda, dawwama, waya ce shi ba zai mutu ba, ba mu taɓa yin wannan. Da wannan malamai suka ce faɗi da ake cewa Khadir bai mutu ba, wai ya sha ma'ul haya, suka ce ayan nan ta rusa wancan magana. Domin Allah ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, Khadir kuma bashar ne, to kuma Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda, ba mu sanya wa wani mutum kafin kai ba cewa ya dawama, babu shi. Saboda haka inda za a sanya wani ya dawama, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dace. Shi sai da aka tambaye shi, aka ce ajalinka ya doso, wanne kake so, a barka ka dawama ko zaka koma ga Allah? Yace fir rafiqil a'la, ya Allah na zabi in koma gurinka. Aka ce ya zauna in yana son zama ba abun da zai same shi har ai busan gaho na farko, duk tsiyar masu tsiya ba sai su yi masa komai ba, zai zauna lafiya, komin kafircin kafirai su yi tsiyar da za su yi za ta kare a kansu, amma zai zauna lafiya har sai an busa gaho na farko. Ya ce ya Allah tunda ajali yayi, fir rafiqil a'la, ina so in koma ga Allah. Saboda haka sai da aka nemi zaɓinsa, ya zaɓi cewa zai koma ga Allah, sannan Allah ya ce to a ɗauransa. Don haka ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khalidun. Allah subhanahu wataala ya ce Allah subhanahu wataala ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, ba mu sanya dawwama ga wani mutum batun kafin kai. Saboda haka wa kuma za a sawa? Afa in mitta, yanzu kai idan ka rasu, fahumul khalidu, su za su dawwama ne? Ba wanda zai dawwama. Walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila alqabr. Ko mutum zai shekara 1000 ya ƙara 2000 bayan 1000, sai wata ran ka gan shi an ɗauko shi zai tafi kabari. Kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba'a Mahmud. Komin kowane wanda ɗan da mace ce ta aife shi, komin tsawon ransa, sai wata ran ka gan shi akan makara rangaranga ana tafiya da shi.
Kashi kenan, waye wanda ya isa dawama idan har bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah? Don haka ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khalidun. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Allah ta dukkan rai dha'iqatul maut, mai dandanan mutuwa ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dandani mutuwa. Mala'ika Jibril, mala'ika malakul maut wanda yake ɗaukar rai, da ya san duk wata hanya da zai bi na matuƙar iyaka sauƙi na a ɗauran wata rai, da ba ran da zai yi mata sauƙin da ya wuce kowane irin sauƙi irin ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ya zo ɗaukar ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya sai da ya sake. Tun yana magana ana ji, har ya dawo ba a magana. Yana ganin aswaki, yana sha'awan aswaki, bai iya cewa a bani aswakin nan. Ila Aisha radiyallahu ta'ala anha da ta ga ya dimanci kallo zuwa ga aswakin da yake gurin Abdurrahman radiyallahu anhu, ta ce kai, wannan na lura Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son wannan aswakin. Ta karbo, ba zai iya taunawa ba, bakin sa yayi nauyi. Sai da ta tauna masa, ta tauna masa, ta wanke, ta tauna, sannan tukuna ta bashi. Tace tana alfahari yawunta ya haɗu da yawunsa a ƙarshen rayuwarsa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin wannan hali aka ɗauransa, wadda Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu ya ce falamma dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Madina anara fiha kullu shay. Ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo Madina, ya haskaka komai, ko ina ya mana haske, mun san cewa mun samu canji. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sukan zo su ce ya Rasulullah, Abu Hurairah ya ce ya Rasulullah, wallahi in na ganka sai in ji wata irin nutsuwan da ban taɓa jin irin ta ba a duniya. Ba na son ido na ya kauce daga kallonka. A kana tsammani yau a ce mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai rige rigen da za a yi dun nan. A ce ka zuba ido manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam a gabanka, akwai alkhairin da ya wuce wannan? Kuma kana mai imani musulmi. Shi yasa sahabbai suke cewa ya Rasulullah, ba na so in koma gida, in ina kallon ka ba na son ido na ya ɗauke daga ganinka. So da suke zubawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka za su ɗebo ruwa da sassafe, sai wannan ya biyo ta gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ya Rasulullah, ina roƙonka sa hannunka a cikin ruwana, zan kai gida a sha, za a yi girki, za a yi hidiman gida, ina so ka sa hannunka a ciki don in samu albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sassafe sai ya bar gidansa, sai je tsakiyar Madina ya tsaya, ya ce to maimakon ku rinka zagayawa sai kun je ta guri na, kowa in ya fito kawai ga hanyar da tafi kusa nan, in an ɗebo ruwa daga can, sai ce ku zo za ku same ni. Wannan ya zo sai ya sa hannunsa a ciki, shikenan sai ya wuce. Wannan ma ya zo a sa hannunsa a ciki ya wuce, wannan ma ya zo ya sa hannunsa a ciki ya wuce. Sallallahu alaihi wasallam. Ai sahabbai sun more. In ana masa aski wawa ake, ba a samun gashinsa, wawa ake. Idan yayi kaki kowa tsayawa yake yana kawo hannunsa. Idan ya tofa kakin to za a yi tarabawa, wannan ya dan samu kaɗan, wancan ya dan samu kaɗan. Da haka ana tabarruki da kakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In yana alwala ruwa baya diga a ƙasa, tarewa ake yi. Idan ya gama alwala shikenan sai a rinka raba ruwan, a rinka rabawa. Idan yana bacci, shi mutum ne mai haɗa zufa in yana magana sallallahu alaihi wasallam. In yana magana ko in yana huɗuba yakan jike da zufa. Akan zo a rinka kankare zufan ana sawa a turare don turaren yayi kanshi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa Allah subhanahu wataala in ya faɗi haƙoƙinsa sai ba da kariya ga wanda ya fi kowa kiran mutane zuwa ga haƙƙin Allah da tabbatar da haƙƙin Allah. Don haka Allah ya ce ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut al maut babun wa kullu an-nasi dakhilu ya laita shi'ri ba'da al-babi maddar ad-daru jannatu adnin in amilta bima yurdi al-ilaha wa in farratta fan-nar huma mahallani ma lil mar'i ghayruhuma wanzur li nafsika madha anta muhtar. Al-maut babun, mutuwa ƙofa ce, kullun nasi dakhilu, duk dan adam da ka gani wallahi sai ya shiga wannan ƙofar. Kowa ka gani sai ya shiga wannan ƙofar. Ka je asibiti ka gani, wasu na nan suna kwance shame shame, ba magana, numfashi kawai suke yi, numfashi kawai suke yi. Wasu kuma kuna cikin gani sai kaga an kawo su kuma jina-jina, ce mota ta kaɗe, mota ta faɗi, a'a mashin ya kaɗe, an yi kaza, su kuma jina-jina, wani ya daina motsi kawai, sai dai ana jira ne ko lokaci yayi ko zai farfado an jima. Don haka albabu mautu, almautu babu, wa kullun nasi dakhilu. Wani ya cike ya rubuta, wani Abdul Quddus ya rubuta zuwa ga dan uwansa daga cikin magabata, ya ce kai, Al-mautu babun, mutuwa fa na ganta cewa ƙofa ce, wa kullun nasi dakhiluhu, kuma kowane rai, kowane mutum daga cikin mutane sai ya shiga wannan ƙofa. Yace ya laita shi'iriya, ya kai tona, ya kai ton abin da nake faɗa. Ba'dal babi maddaru, to in an shiga wannan ƙofar yaya gidan zai zama? Sai ya tura wa abokinsa, shi ko daga can sai ya bashi ansa, shi ma sai ya rubuto masa, ya ce addaru jannatu adni in amilta bima yurdil ilaha wa in farratta fannaru. E gidan in mutum ya shiga ƙofar, wato ya mutu kenan, to gidan da zai samu jannatu adni. A wani kauli zaka ga addaru daru na'imin in amilta bima yurdil ilaha wa in farratta fannaru. Gidan shine gidan ni'ima, ita ce aljanna, amma fa in kayi aiki da abun da Allah ya yarda da shi. Wa in farratta, in ku ka wuce gona da iri ba kai abun da Allah ya yarda da shi ba, fannaru, to ɗaya gidan wuta ne. Huma mahallani, waɗannan su ne gidaje guda biyu. Malil mar'i ghairuhuma, dan adam bashi da na ukun su, su ne kawai biyu. Wanzur li nafsika madha anta muhtaru, da ka duba zaba wa kanka wanne kake so ka zaba. Haka mutuwa dole ne sai an mutu. Babu wani dan adam face zai mutu, kawai lokaci ne bai yi. Amwaluna li dhawil mirasi najma'uha wadaruna li kharabil fumi nabniha. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha. Fa in banaha bi khairin taba maskanuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Saboda haka amwaluna li dhawil mirasi najma'u, da neman kuɗi da muke yi, da sana'o'i, da tarawa, da me, wannan kawai na magada ne. In mutum iya abin da ya aiki da shi shine nasa. Don haka amwaluna li zawil mirasi najma'uha wa daruna li kharabil fumi nabniha. Duk gine-ginen gidaje ana gina su ne kawai na wani lokaci, za su zama kufayi. In ya tafi wasu sun gada sun zauna, su ma sun tafi wasu sun gada sun zauna, wata ran sai kaga kawai wannan ba irin wannan gidan ake yayi ba, sun zama kufayi. Yanzu zaka wuce nan duk anguwan nan sai a ce ba soro, da kuma sun ce soro suke, yanzu ko babu soro. Saboda haka Allah subhanahu wataala abin yana tabbatar wa mutane kullu nafsin da'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Mutum zai mutu, zai bar abin da ya sani, zai bar abin da ya bari, zai bar duk komai a baya. Haka wadaruna li kharabil fumi nabniha la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha. Babu gida ga mutum wanda zai zauna a ciki bayan mutuwa, illallati kana qabla al maut yabniha, sai gidan da ya gina tun kafin ya mutu. Dukan mu nan kowa yanzu yana ƙoƙarin gina gidansa ne. In ka zo nan ka zauna, ba ni za a ba wa lada ba, ba kuma ni da na zo na zauna kai za a ba wa lada ba, a'a, na zo don kaina, ka zo don kanka. Saboda me? Kana ƙoƙarin gina wani gida ne da kake so ka zauna a cikinsa. Domin baka da wani gida da za ka zauna in bayan ka mutu, sai gidan da ka gina kafin ka mutu. Don haka kowa ya gina gidansa kafin ya rasu. In ba mutum bai gina gida ba har ya rasu, to babu gida ba. La dara lil mar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut yabniha. Fa in banaha bi khairin taba maskanuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha. In mutum ya gina da alkhairi, to fa zai ji daɗin zaman gida. Amma fa in ya gina da sharri, kai tir, yayi asara. Mai irin wannan ginin, mai gina gida da sharri yayi asara. Allah ya kiyaye. To kaga ashe kenan dole ne mu san irin waɗannan abubuwa. Allah subhanahu wataala yana cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta dandani mutuwa. Annabawa sun koma ga Allah, manzanni sun koma ga Allah, salihan bayi sun koma ga Allah. Wasu daga cikin salihan bayi magabata sai kullu nafsin za'iqatul maut, sai su je su tona kabari a gidansu. Kullun sai ya shiga kabarin ya daidaita kansa, ya kwanta a ciki don ya tino kabari. Ba wai kawai a ya karanta ayan shikenan ta ishe shi ba, a sai ya kwanta a cikin kabarin daidai da tsayinsa, daidai da faɗinsa, sai kwanta ya ɗau lokaci yana tuna kwanciyar kabari, sannan ya tashi ya fito. Haka magabata suke aikin a aikace, suke yin abun don kar su manta ayoyin da suke karantawa. Don haka Allah subhanahu wataala ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut, babu wasa a cikin wannan. Allah ya faɗi wannan gurare daban-daban. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khair. Kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'u.
Allah subhanahu wataala yana tabbatar wa mutane, wallahi kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Kullu anan amun ne, kowa kowa ya shiga ciki. Aka ganin jirajiran yara, daga jinjirin yaro yau aka haife shi, amma yana karkarwa zai koma ga Allah, yana ɗanɗano, yana shan ɗanɗanon mutuwa. Malakul maut kullun sai ya zagaye mutane, sai ya duba mutane, waye ajalin sa yayi, kawai a shirye yake, yana dubawa ga yanda Allah ya gaya masa, wane ran kaza ga watan kaza, ƙarfe kaza da minti kaza da sakan kaza, ba za a ƙara ba. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha, ba za a ƙara ba. Shi malakul maut aikin sa kenan kullum duk duniyan nan inda ake, yana ganin ran kowa yana hannunsa, ranka yana jikinsa, lissafin ran da ran zai kare da lokacin da zai kare yana hannunsa. Kuma Allah ya hore masa dukkan rayukan da suke duniya kullum zai gansu gaba ɗaya, kowa da abin da Allah ya hore masa. Baka ga wanda suke aiki a registry ba, ba ga wanda suke registration officer ko na department ba. Da aka zo ba ga yanzu kama an tsara ga compiler ga wane ne, komai kawai online, a baka number online shikenan kawai, wannan number automatic ita ce taka. Mutane sun tsara wannan, ina ga kuma Allah subhanahu wataala da za a yi tsari a gama tashin alkiyama, a yi ta, a yi hisabi, a gama komai cikin ƙaramin lokaci. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya tsara komai, malakul maut kuma aikin sa yake. In gari ya waye, can an yi hatsari, wasu sun mutu, wasu an yi kashe-kashe a wasu garuruwa, wasu an yi kaza, duk waɗannan malakul maut da yake ɗaukar ransu, ba abin da yake gajiyar da shi. Da wanda za a yi su a yammacin duniya, da wanda za a yi su a gabashin duniya, da na arewacin duniya, da na kudancin duniya, da na tsakiya, duk gaba ɗaya kowanne zai ɗauransa a lokacinsa, baya ƙarawa baya ragewa. Kaga wannan aikin Allah ne subhanahu wataala. Kaga abubuwa na automatic za a yi su, ka buɗe system a ce ma ga wannan abun an seta shi, yan immigration in sun seta abubuwansu, duk inda ka je, a inda duk ka je kawai information ɗinka da an danna shi kenan ya zo. Idan ɗan adam zai ma wannan, ina ga wanda ya halicci yatsu? Bala qadirina ala an nusawiya banana. Ya halicci yatsu, ya halicci tamfure. Wanda yayi wannan ya bambance kowa da ɗan uwansa, ya bambance uwa daga ɗa, ya bambance ɗa daga uwa. Duk waɗannan abubuwan, don in ya ce za a mutu wani abun sauƙi abu ne na ban mamaki. Kullu nafsin za'iqatul maut. Daga kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa, ko muna gani. Ina iyaye, idan wanda duk yake nan, in har iyayensa suna nan, ƙarshen ta kakanninsa ba duka biyu suke nan ba. In kakanninsa duka biyu, ɓangaren mahaifi da ɓangaren mahaifa, da wuya a ce dukansu huɗu suna nan. Wanda dai duk har ya kai ya zo nan, idan ka samu iyayensa suna nan, don na ga akwai ƙananan yara, to idan ka samu iyayensu suna nan, to kakanninsu, mahaifiyar mahaifinsu da mahaifin mahaifinsu da mahaifiyar gyatumarsu da mahaifin gyatumarsu, duka huɗu suna nan. To in ko suna nan, sun yi nisa. In ko sun dai yi nisa, kuma da wuya a tsallaka a sake samu baban kakansu yana nan, wannan kam da wuya, ba su ma san shi ba. To ina yake? Ya tafi. Kafin shi ɗumbin nawa suka tafi, to kuma nawa ne za su zo kuma su ma su tafi. Don haka kullu nafsin za'iqatul maut, inna nahnu narithul arda wa man 'alayha wa ilayna yurja'un. Allah ta lalle mu ne za mu gaje ƙasa da duk abin da yake kan doron ƙasa, kuma gare mu za a dawo da mutane, kowa zai. Saboda haka mutum yayi aiki na gari kawai, mutuwa dole ne, babu wanda zai zamanto bai mutu ba, kowa zai baƙunci lahira a lokacin da Allah subhanahu wataala ya kaddara masa baƙuntar lahira. Kaga an zo wane ne wannan, amma gashi nan ana masa wanka, baya iya wanka kansa wanka. A duniya mutum shi ke tsiraita shi kadai a bayan gida, yayi wanka wa kansa, ya sa tufafi kafin ya fito. Amma ran da aka ce ajali ya zo, to sai dai a tsiraitar da shi, sannan kuma a yi masa wanka. Ba zai yi wa kansa wanka ba, ko ina sai dai a wanke a jikinsa ko ina, sannan kuma a sa masa tufa likafani kadai, a kai shi kuma kabari. Fi zulmatil qabri la ummun hunaka wala abun shafiqu wala akhun yu'annisuni. Fi zulmatil qabri, cikin duhun kabari, la ummun hunaka, babu mahaifiya a gurin, babu mahaifi a gurin mai tausayi mai nemo abinci, babu shi. Wala akhun, kuma babu dan uwa ko aboki, yu'annisuni, wanda zai rinka dan taya ni hira, babu waya, babu komai. Sannan In an gama shikenan, an rufe mutum, an gama, sai tambayoyi, an binnewa ne, shikenan an dawo, magana ta kare, shi kam ya tafi hayatul barzakh. In mai dukiya ne sai a je a raba dukiya, dukiya ta zama ta magada. Taqasama al-ahlu mali ba'da man saraf wa sara wizri ala dhahri fa athqalani. Iyalai wanda suka cancanci gado su raba, bayan shi kuma yana cikin kabari. Idan ta hanyar halal ya tara to alhamdulillah, in ta hanyar haram ya tara su su ci halal, nauyin tarawan ya je ya same shi a kabari. Saboda haka dan adam sai ya lura, kowa ya aiki. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna. Allah subhanahu wataala ya ce muna jarraban ku bish-sharri, wani sa'i a jarrabe ku da abun da ranku bai so ba, ayi tsadan kaya wani sa'i, ayi tsadan farashin abinci wani sa'i, wal khairi wani sa'i kuma abinci ya sauko, wani sa'i a samu walwala, wani sa'i mutum a jarrabe shi da rashin lafiya, wani sa'i kuma ga lafiya ga ma abubuwa na walwala, abinci, kuɗi, kayan saya, abubuwa yana da shi. Don haka wani bulukun bi sharri wal khairi fitnatan, muna jarraban ku wani sa'i da sharri, abunda bai ba ku so ba ya same ku, wani sa'i kuma abunda kuke so ku ya same ku kuma da ƙari, duka wannan fitnatan don jarrabawa. In ka samu abunda kake so jarrabawa ne, in ka samu abunda baka so jarrabawa ne. Saboda haka kowane ɓangare, wa nabluukum bi sharri wal khairi fitnatan, da sharri da alkhairi gaba ɗaya jarrabawa ce a wurin Allah. Wane an tara masa kaza, an tara masa kaza, an tara masa kaza, jarrabawa ce. Wane ya rasa kaza, ya rasa kaza, ya rasa kaza, kaga mutum yana tafiya a da jan kafa. Bune ko kwanan nan a cikin satin nan muna gangarwa daga tudun can yamma da tashan Bauchi, wani mutum kuma yana tafiya ta wancan gefen arewa da hanya, shi kuma da kafafuwansa da hannuwansa a zaune yake tafiya, shi kuma yana hawa da mota da mashin da kowa zai wuce shi. Jarabawa ce. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un, mu zuwa gare mu za a dawo da ku. Wani sai kaga ka zo ka wuce fir, ko ba akan abun hawa kake ba, za ka wuce wani yana tura amalanke da kaya niki niki tun daga kasuwa zai ɗauka, yana tafiya zai kai tumfure, kuma tumfuren nan da zai kai tallafa zai tafi, ba wai zai kai ne kawai a wani guri a saya ba. A yana tafiya wai yana tsammanin a hanya za a saya, a hanya za a saya, sai yayi nisa sai wani ya sayi ɗaya. Yana turawa da ƙyar, yana turawa da ƙyar. Kai kana cewa baka da kuɗi, amma Allah bai ɗora ma wannan ɗawainiyar. Shi ba kuɗi ba ciniki, kuma kayan ba ma asalin nasa ba ne, karɓowa yayi ko zai samu ciniki ya sayar ya je ya samu wannan cinikin ya kai abinci gidansa. To da haka yake turawa, wannan hawan yake hawa da amalanke a ciki. Duk wanda kaga amalankensa a ciki har an wuce tashan Bauchi, yawanci ba tun daga kasuwa ya ɗauko, yawanci ba tun daga kasuwa, kuma tun da kaga amalanken a cike, ma'ana ba bai yi ciniki ba sosai a hanya. Amma yanzu wannan shi ma zai iya saba wa Allah, in ya ga dawo sai ya saba wa Allah, a kira azar ya ki. Hai, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, da sharri da alkhairi duk jarrabawa ce. Wa ilaina turja'un, kuma zuwa gare mu za a dawo da Allah subhanahu wataala ya samu cika da imani. Wallahu ta'ala alam. Insha Allah in muna raye lokaci na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Muna fata Allah ya samu dace.